Assalamu alaikum, welcome to Qibla FM. Sunana Fuadu Umar. Kuna sauraron mu live. Za mu yi magana game da wato election 2023 daga Nigeria, presidential election nan. Wato candidate nan sun kare wannan campaigning up and downs. Yanzu sauran kwana 3, no, yanzu ga muna maka sauran kwana 2, 2 days to go. Za mu ce kenan, domin we talking today's Thursday, Friday, Saturday. Shi sa sauran wannan 2 days to go, 2 days to go a yi wannan zabin nan. Wa zai ci wannan zabin nan? Ana ba da prediction left and right, ko wani ba da ra'ayin shi. Amma Qibla FM mun ga wani abu, abinda muka gani da mun monitor, muna ta kallon abin, muna ta bibiya abin, muna ta duban deren nan, to mun ga wani clear picture as of now. Abinda muka gani nan za mu yi magana kan shi. Kai da ka ji wannan ra'ayin da za mu bayar based on abin da yake mun gani, kai haƙuri, kana da naka view, amma mu share wannan abin na yanzu nan da yake nan Qibla FM. In ana zancen siyasa, ba yin shi kamar yadda ake yi wurin shan shayi. Ana magana ne based on wani abin da yake concrete, kana kallo. Wani lokaci na ya maka difficult ka process, amma shi ne fact nan. Mu have wani discussion yanzu nan. Let's go. Duk da kake sauraron mu a wannan lokacin ga daga Nigeria ne ko Ghana ko Niger ko Canada ne ko cikin ƙasar mu America ne, muna ce maka barka da zuwa to Qibla FM. Website mu kuma na Qibla FM shine www.qiblafm.com. A kan wannan site na akwai shirye-shirye mu kala-kala. In ka miss shirinmu na jiya, na shekaran jiya, na satin da ya wuce, watanni da shekarun da suka wuce, za ku samu ka listen kan wannan site nan. A nambobin mu da ake ɗauka kuma ya kira kuma suna nan kan wannan site nan. Shanin siyasa wani abu ne da yake aka get emotional, domin politics yadda yake kenan, yana da kuma passionate in ana discussion siyasa duka is good. Politics kenan, yana da wannan abin da mutanen Nigeria za su je su zabi shugaban kasa, largest wato democratic process cikin continent na Africa. Wannan system nan, the largest voting system, shi za a sparking shi on the 25th. Yau sauran wannan 2 days ago, kwana 2 a soma wannan zaɓen nan. Candidate nan akwai na PDP, Alhaji Atiku Abubakar, akwai Alhaji Rabiu Musa Kwankwaso, akwai wato Alhaji Bola Ahmed Tinubu da kuma Mr. Peter Obi. Bi mana PDP, APC, NNPP da Labour. Wa zai win election nan? Mun yi magana da dama, wasu advantages da wasu suke da shi da disadvantage. Mun yi magana kan Qibla FM sosai kan game da wannan sha'anin siyasan ga. Topics guda biyu, ababa guda biyu da mutanen Nigeria da Qibla FM muka yi magana da su da kuma suka yi magana da kuma other wato media networks, sun nuna cewa kaman batun economy, sha'anin kuɗi, tattalin arziki da kuma tsaro wato security, wasu ne da top two things, abubuwa guda biyu da ke ci musu tuwo a kwarya, da shi kuma za su yi lissafi wanda ya cancance su vote mishi. Two issues kenan. Na farko economy, financial situation mutane ya dame su. Sannan na biyu kuma security daga wurin nan. Yasa based on those two things za su decide wanda za su vote ma. Alhaji Atiku Abubakar, PDP, wai shine wanda ya cancanci ya aikin nan, wai yana da experience, ya serve as a vice president for two times. Ya ce wai ya kuma fahimce matsalan ƙasar Najeriya, ya magance in aka bashi wannan mandate nan. Sai ga Bola Ahmed Tinubu, shi kuma ya ce wai sha'anin wato tattalin arzikin, wai ya run the economy of the largest wato state in zo wurin economy kenan, Lagos State, wai ya run wannan system nan kuma ya yi successful, ya build wannan economy na har yau wai ana ce amfanin wannan wato economic system na wato wurin nan.
Ya ce wai yana da very good for him ya go ahead a bashi wannan mandate nan ya serve as president of Nigeria, in ji shi. Wani ni da wannan abin nan ya ci muna kallo. Sai ga Peter Obi. Peter Obi kuma ya zo ce kaman wa'anga guda biyun nan wasu daɗe cikin system na ana bukatan sakiya, wai shi zai zo ya sake abin nan. Shi kuma ya ce wai ya serve as a governor kuma ya ƙoƙari aikin governor shi, wannan aikin nan zai zo ya yi shi across Nigeria, ya gyara Nigeria economically, kuma ya kawo wato ya take care of wannan insecurity problems nan, ya contain wannan abubuwan nan duka, in ji Labour Party candidate Peter Obi. Sai ga Alhaji Rabiu Musa Kwankwaso, former governor na wato Kano State, ya ce wai ukun nan duka ba za su yi aikin nan ba, shi ne wanda ya cancanci aikin nan ya yi kuma ya yayi, wai a sa hannun shi. Ya ce kana neman wani jihar cikin Nigeria inda yake an chalk wani performance da yake baka hada shi da wani, wai nashi ne, recording shi na wai ya fi na dukansu. Wai ka je Kano, ka je ka duba lokacin da yake governor, wai ya deliver. Wai Nigeria matsalar nan shi zai magance wannan problem nan. Shi kuma NNPP kenan. As of this moment, sun yi campaign, sun yi yawo, sun yi talla jihar daban-daban daban, sun yi magana, sun kare, sun zo gida wurinsu suna hutawa, suna jira wannan kwana biyun da ya saura a duba wa za a vote ma, suna wannan lissafi. To gaskiya tambaya ne mai wuya, kuma duk wanda ya gwada maka wanda zai ci wannan election, ra'ayin shi zai baka, ra'ayin shi zai baka ya wani shi da kanshi lissafin shi, domin ba jefa kuriyan ba, baka ka ce kamar tabbas 100% ga wani candidate da zai win. You cannot say that, baka yawa, amma ka samu idea. Sha'anin security ni candidates ga duka suna ban mamaki, musamman waɗanda yake sun taba samun wani influence cikin sha'anin mulkin ƙasar Najeriya, suna ban mamaki, domin da ka yi batun tsaro sha ce maka Boko Haram. Wa Boko Haram shine babban matsalan nan. Candidate duka wasu za su magance, su za su magance, su make sure kamar bar wannan sha'anin Boko Haram. Amma ni dai as an independent kuma wanda yake ni ba, I'm not a voter wurin nan, ban vote wurin nan, amma ni kuma mutum ne da yake na da interest cikin election nan, being the fact kaman Nigeria wato pride ne na Africa, abin da ya kyau wurin da ya yi kyau Africa duka. Kuma mu da muke cikin ƙasar mu United States of America, muna fata kuma process na ya play out good. Muna fata Nigerians su je su discharge wannan responsibility in a safe and calm manner, su koma gidajensu. Muna wannan good things duka, muna hope, muna wish, muna hope, kuma muna fata kuma haka za yi. Security, Boko Haram, Boko Haram. Shi wannan Boko Haram na an kafa Boko Haram 2002, shekara 2002, 2002. Yau da muke maganan nan 2023 kenan. Shi sa Boko Haram tana da 21 years tun da aka kafa Boko Haram, 21 years. Wannan 21 years nan, PDP ta yi mulkin ƙasar Najeriya shekara 16 years, 16. APC ta riƙa shekara 8, 8 years. Ta wasu sun ce kaman wannan two leading candidates na Atiku Abubakar da Bola Ahmed Tinubu, magana cewa sun magance, sun bari batun Boko Haram, sun crashing, su yi kazan nan. Wasu sun ce kaman in wannan 16 years da PDP suka rule Nigeria, me ya hana su su yi wannan abin nan? Why now? Wasu suna wannan tambaya. Shin wannan shekaru 16n ba su samu sun yi wannan aiki ba? Kagan duk wanda ya yi wannan maganan nan, me shi ya samu ya shakkan wannan commitment da yake ji bakinsu. Suna da matsala wurin nan. Amma wanda za su, it's up to the voters. Amma wurin nan wani tambaya ne da yake wasu suna tambaya kamar wanga. Amma wani kaman ba ka taba run a first ba ka taba samun responsibility ba, kana da wani answer da za ka bayar something different.
In ka taba play a role ne, sai ka gwada wani improvement in aka yi, sai ka gwada wannan kuma kamar ko da yake ba yi abin ba, eliminate wannan abin ba, an yi dai chalk wani wato gains, sai ka prove. Amma ba ka ba ta wannan wurin na candidate na sun struggle, in dai party ka ya daɗe cikin system nan har yanzu kuma abin nan yana nan after 21 years, wani abu ne. Sannan wurin economy dai, wannan sauƙi ne. Mutane Najeriya kowa ya san abin da ke aljihun shi. Ka sa abin da ke aljihunka, in ka sa hannunka cikin aljihunka, ka sa abin da ke ciki. To mutanen Najeriya vast majority wai shi ya dame su, abin da ke aljihunsu, abin da ke ba su na ci da sha, wai shi ya dame su. Candidate nan duka suna cewa wasu magance wannan abin nan. To kaga ya play a role, ya play a role sosai. In ya zo wurin wa zai win wannan election, bayan mun ba ku figures da dama kan Kibla FM, mun ba ku figures, mun yi lissafin jihohin, mun shiga nan, mun fito nan. As of wannan moment da muke magana, abin da analysis mu ya nuna muna karara shine in an yi zaɓen nan yau, in an yi zaɓen nan yau, candidate na APC Bola Ahmed Tinubu shine lissafin da ke tare da mu ya nuna kamar in an yi shi yau shi zai ci wannan election nan, in an yi shi yau. Amma ga catch, ga matsala ɗaya: ya ci wannan election na in an yi shi yau, amma ba zai ci presidency nan ba in an yi shi yau kenan. APC candidate yana da weak points da dama, yana da matsaloli da daman da yake fuskanta, amma abin da muka gani cikin datan mu Cable FM, in an yi election na yau, Bola Ahmed Tinubu APC shi zai win election na yau, amma ba zai win presidency nan ba. Dalili, in ya win wannan election nan, ya win shi based on the fact kamar sauran candidate na an split vote. So ya win first round, ya win wato kuriyan da za a jefa na farko, first round aka yi shi yau da muke maganan ga, shi Bola Ahmed Tinubu ya win. In ya win, wanda datan kuma ya nuna muna zai zo na biyu, Alhaji Atiku Abubakar PDP, shi zai zo na biyu. Datan nan kenan. Uku da huɗu, in aka yi election na yau, bai matter, you out of it. Wannan abin da muke fadiwa kuma yau sauran kwana 2, anything can happen, abu ya yi sake. Amma wannan kamar da na ga muku, ba discussion siyasa kamar wurin shan shayi. Kuma ku rubuta wannan kuma abin ku aje, ya so kun ga abin da muke muku bayani ga muke explain muku on Cable FM. Bayan an kare first round of the election daga Nigeria 2023, an je a jefa kuriya na biyu, second round. Wannan second round nan, in aka tafi between these two candidates, candidate na PDP Alhaji Atiku Abubakar ya shiga gaban Bola Ahmed Tinubu. Shi kuma akwai dalili zai shiga gaban Bola Ahmed Tinubu. Bi mana first round of election, APC suke da chance win abin nan, Tinubu na gaba, Bola Ahmed Tinubu ya girgiza Atiku Abubakar da base shi. Second round of election, Atiku Abubakar PDP ya shiga gaba. Bola Ahmed Tinubu, abin da ya sa zai win first round of this election, base shi yana da wani base na APC, yana da enough vote cikin wannan wato base nan ya shiga into the first round, ya score victory. Bi ma'ana yana da matsaloli, amma base shi na akwai enough da zai sa shi gaba. Mun poll state by state, mun samu sample, ya shiga gaba, amma with the base shi zai shiga gaba.
Ya shiga gaba with base shi. In ya shiga gaba with base shi, second round, Peter Obi, Kwankwaso, su guda biyun ga, in suka decide za su withdraw from the race, in aka yi shi yau, 80 plus percent of supporting Kwankwaso ya je to Atiku Abubakar. Wannan kuma data mu kenan, based on sample da muka karɓi kenan, 80 plus percent ya te wurin Atiku Abubakar. Peter Obi, Atiku Abubakar ya score majority of wannan mutanen da za su fita bayan Peter Obi. An ka hada wa'anga two party nan together, shi zai sa Atiku Abubakar gaba, ya ci second round nan, ya kuma ci the presidency of Nigeria. In dai yanda muke data mu na yau in ya stay the same, to abinda muke gani zai faru kenan on Saturday, first round, sannan a zo a duba abin da za a yi second round. Wannan INEC ta su ba da wannan date nan. Amma cikin presidential election, anything can happen, komi na ya faru. Former Governor Rabiu Musa Kwankwaso yana cikin wannan race da ƙarfi. Former governor kuma Peter Obi yana ciki. Peter Obi, abinda bincikenmu ya nuna muna matsalan shi shine matasa da dama suna son, suna hope, suna wish ya win election nan. Amma wannan matasan nan ina suke? Wani ɓangare suke cikin Nigeria? Wani tambaya ne da ya kamata ka yi na farko. In ka auna wannan tambaya da kyau, kai lissafin shi, ka gan kaman wannan supporting shi nan bai spread across Nigeria yanda zai ba shi dama ya ci presidential election ba, musamman arewacin Nigeria bai spread ba. Waɗanda suke pumping shi, suke fata ya wato ya win wannan election nan, da yawansu suna use wani means ne, suna marketing shi yadda ya kamata. Amma come election day nan, ba mu gan adadin nan da ya nuna kamar wannan support kan social media ya zama vote kuriya ba. Ba mu gan wannan ba, ba mu gani ba. Kuma bai da wani traditional base inda yake, wato in ka duba trending nan from past election, kana ka gane wani wato adadin da suke fito su zo su jefa kuriya, in suka fito kuma na suke. Bai da wannan abin nan. Party shi Labour nan yana da chance ya make something good about himself and his party, amma bai da wannan abin nan across Nigeria ya ci wannan election. Shine abin da mu Qibla FM muka ga cikin datan nan. Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, very strong candidate, NNPP, in aka yi election nan yau, shi kuma yana da matasa da daman da ke bayan shi. Position da zai play ya depend wannan matasan nan sun fito su jefa mishi kuriya across Nigeria fa, ba jihar ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar ko arewacin Nigeria kawai ba, across the entire nation of Nigeria. Duk da ya tafi kana ga matasa ana da yau ana fitowa. Amma come election day, ya fito da wannan matasan nan? Question number one kenan. Number two, wannan matasan kuma in ya fito da su daga APC, daga kuma PDP, ya convert wasu mutane from wannan APC and PDP su join wannan matasan nan, su ba shi enough vote ya emerge as the first or second candidate ya je into the second round? Shine tambayan nan. Wannan kuma wani abu ne da yake ya yi, amma considering sauran 2 days, kwana 2 a jaye wannan zaɓen nan, Wani tambaya ne da yake shi mun bar tambayar da shi mun ga abin da zai faru. Wani tambaya ne da yake ba mu ya mu ansa, sai dai mun ga abin da zai faru wannan ranar election nan. In dai ya convert wasu mutane from PDP da APC, enough for ba kamar mutane biyu, uku, hudu, biyar, shida ba. Kana need millions ka cire su from ADP, PDP da APC. In kai Kwankwaso ne ko kai PDP, Peter Obi, ba ka win wannan election sai ka change mutane millions from APC and PDP. Wannan mutane na, without them you're not going anywhere. Ba za ka win ba. Kana da young support, enthusiastic, suna nan suna there with you, amma kana need a mixture ka je ka win election na. To APC da PDP suna da wannan base nan wanda yake sun maintain su dun da matsalan da suke da shi, wanga manya-manyan guda-guda biyun ga. So da yawa mutum ya fita APC, in mutane 10 ne suka fita APC, in ka je kai lissafi ka gan kamar out of 10 nan, inda sun je su bulla wani wuri daban, ka gan 80-90% sun je PDP inda sun fita APC ne. Haka kuma sun fita PDP, 80-90% ka gan sun je APC. Wa'anga candidates guda biyu, former Governor Kwankwaso da former Governor Peter Obi, ba ka win election. You cannot win it in dai ba ku ensure kaman kuna samun big chunk of wannan voting nan suna join ku. NNPP sun yi kokari sosai, su ne the newest wato party cikin wannan election ga an launching su few months ago. Su yi kokari, sun register some strong field, wato field of candidate wanda ke gwada kamar sun yi su yi kokari at the state level, amma at the federal level, presidential nan, ya take a miracle kuma ya take wani unexpected wato abu ya faru sannan su ya su samu wannan adadin nan. Kuma wannan duka it's data mu kenan da yake binciken mu ke nunawa. Mu muka alkawali kamar mu yi wannan magana, ya kuma zama dole mu fadi domin mu samu wani wato knowledge cikin wannan data nan. Amma dai 2 days, wannan kwana biyun da ya sauran ga candidates nan, veteran candidates ne, sun san da ake buga siyasa, sun san da za su swing wasu voters. Amma matsalan wannan election ga with 2 days to go shine Nigeria ba kaman kasar mu America bane, ko wani wuri kaman Canada, ko wani wuri kaman cikin Europe ko Asia, wasu wurare Asia kaman su Japan da kuma su Australia, New Zealand, ba kaman wannan wurare ba. Me nake nufi nan? Babu enough independent voters. Vast majority yan jefa kuriyun nan daga Nigeria nan sun doki bangare, suna da inda suke. To wannan kuma ke bari ya yi maka wuya in za ka rely kan independent candidate nan su baka wannan final push ka win election. In ba su da yawa cikin system nan, the only way out shine ka convert wasu mutane da suke ciki APC, PDP ko kowane irin kungiya ne. Kana ni ka masa musu su sake position zo su join ka, domin in ba haka ba, the independent field nan ya yi so dry. To shine matsalan da ke cikin wannan 2 days nan. In dai ba haka nan bane, cikin kasar mu America, in za a je a jefa kuriya, in aka ce maka sauran kwana 2, to candidate nan duka sun san kaman kwana 2 nan kaman sati daya ne, domin ko menene ya yi faru, ko me ya yi faru. Sa suna feel good, domin abin da sa suke feel wannan way nan, suna tunane wannan big chunk of independent voting block nan, kamar sun nan wannan final 2 days nan zan je jihohin da suke da the most independent voters, in je in convince su, in na win enough of wannan voters nan, na in make a good run. Amma in ka zo Nigeria, Ghana, kasashe mu Africa da dama, wannan abin da ake kiran shi independent da so da yawa bai exist cikin siyasar mu, ba su exist.
Shi yasa yana bari difficult ya ka ce maka with 2 days to go. Amma duk da wannan, anything can happen, ko menene ya faru. Kwankwaso, former governor, da kuma former governor Peter Obi, abin da zai save situation su kuma ya ba su su surprise mutane, former governor Rabiu Musa Kwankwaso, shi in wani ya yi surprise mutane, ya ba mutane mamaki cikin wannan election, to shi ya yi wannan abin nan, domin matasan nan yana da su da yawa, kuma wato sun prove themselves kamar suna fitowa cikin jihar na Kano duk lokacin da za a yi siyasa, suna fitowa. In ka duba last election da ya wuce, jajayen hulu nan sun fito in their millions, sun fito. Amma in kana zance Najeriya duka, shin kowane bangaren da ya yi tafiya ya tafi, matasan za su fito haka nan, ko dai a'a, she shi da kanshi in ya zo wuri ne wurin ke cika? Question mark ne. Wani lokacin candidate, dan takarar, in ka zo wuri jama'a sun fi cika, ya fi lokacin da in ba ka wurin nan. In ka fito da kai kanka, wani na jikin shi na rawa, za shi ya gan wani, sai su zo in the millions. Wasu sun fito su zo su gan wani, ya zai wuce ma su gan kafan shi ko su gan motan shi. Akwai masu yi haka nan. Amma in aka ce ba ka nan wurin nan, amma ka ba da wani sako a zuwa karanta wurin nan, wannan zama guda gudan nan, 50% mutane ba su zuwa, kaɗan za su, domin kai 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 ne abin. To waɗanda suke siyasa akan nan kuma ba su yi ma 'yan takarar nan adalci. In kana son ka nuna ma ɗan takara kauna, ka nuna mishi godiya aikin da yake yi, abin da ya kamata ne ranar jefa kuriyan nan za ku fito, ku zo ku jefa kuriyan nan, ku ba wannan candidate nan in the millions, ku ba su vote. In kun yi haka nan, to kun ya ku help ire candidate nan su surprise mutane, kaman wato former governor of Kano Rabiu Musa Kwankwaso da kuma wanda suke support Peter Obi. Shi ne abin nan. Shi yasa a takaice, ranar election, wata baiwar Allah da ke yawan sauraron mun Cable FM, Sister Fatima daga London, ta yi mini wani sako earlier, ta ce, "Brother Fuad, yanzu yanzu ya abin yake za yi a ce wai with 2 days to go wani kaya ka make ka yi wani surprise mutane ka win, me ya kamata ka yi?" Shi na ce kama a me ake yi ranar zabe? Wana jefa kuriya ne. Shi na ce wanda zai organize mutane shi su fito su kuma fi yawa ranar jefa kuriyan na, shi zai ci. Simple maganan duka kenan. Candidate da zai yi kokari ya organize mutanen shi su fito, to shi zai win wannan abin nan. Kisa in kai candidate ne, ko kana kauna, kana fata wani tsakanin Atiku Abubakar, Tinubu, Peter Obi ko Kwankwaso, kana fata, kana kauna cikin su da ya win, to abin da ya kamata ka yi ne ka je ka jefa kuriyanka wannan ranar na ranar Asabar, the 25th of February 2023. Ka je ka vote wannan. In ka je ka vote, to ka help shi. In kana da kuma abokanan arziki, wasu 'yan wayenka, ka kuma tuna musu, ka share musu wannan information da suke need, wanda zai gwada musu inda ake jefa kuriya unguwansu, kuma wani irin ID card ya kamata su kawo. Ka tanye su su gane, to ka tanye wannan candidate kan nan. In dai ba ka yi haka nan ba, in ka ce da bakinka kawai za ka nuna ma wani candidate soyayya, ko ka zo kan Facebook, ka wani social media platform, ka zo kana kara sunan mai shi, kana ce Allah ya bashi sa'a, amma ranar jefa kuriyan baka fito ba, kana bacci, abokannanka baka tuna musu su je tari ba, ka zauna gida kawai ka kunna TV kana jira a ce wani ya ci, to ka disappoint candidate kan nan, ba zai ci ba. In kana so ci, ka tashi ka tanye shi, ka taimaka mishi. Candidate nan duka hope su kenan, fatan su kenan, kama fito in the millions a zo a supportin su. Mu kuma fatan mu shine kasar Najeriya Allah ya bata zaman lafiya.
Ya kiyaye wannan kasa da kuma mutanen Nigeria su je su vote wannan ranar nan lafiya, su kare lafiya, sannan kuma su guji abin da zai kawo rashin zaman lafiya. Su kiyaye, su make sure kamar sun bi doka yadda aka aje doka. Candidate na kuma duka su kira kan mabiyansu su respect dokokin kasa, su stay calm, su je su vote, su bi instruction da aka aje, bi mana INEC suka aje. Wanda kuma baka ci wannan zaben gaba, in kana da matsala da yadda aka yi wani abu, muna baka haƙuri, ka je court, ka je ka buɗe case wurin nan. Ka bari a yi ma Najeriya tabe, dukansu su bari a yi ma Najeriya da kuma Africa tabe, su keep calm. Muna wish candidate nan duka good luck. Suna na Fuad Umar from Qibla FM, muna ce muku salam.